To ba fina-finan bane abin mamaki, ba yin fina-finan bane abin mamaki. Jama'a, ku saurara ku ji wani abin mamaki.
Da yake so a al'ummar shi shine a taimaka mai da gudunmawar makara da likkafani.
Kannywood ta hargitse, Adam Zango ya tashi hankalin 'yan fim. Malam Ali ya caccaki wani sanatan Kano. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine masana'antar Kannywood ta hargitse baki ɗaya, domin kuwa Adam Zango na shirin tayarwa da 'yan Kannywood ɗin gaba ɗaya, wato 'yan fina-finan Hausa, hankali, domin kuwa wasu ƙudurrukan da ya ɗauko a wannan wata. Adam Zango dai a kwanakin baya dai, bayan da matansa suka yi masa ƙusa, sannan kuma duniya ta yi mai atishawar tsaki, mutane da yawa sun ce ƙarshen Adam Zango ya zo. To sai dai kuma wani faifan bidiyon Ibrahim Sinana da ya wallafa a shafinsa na TikTok ya kawo ƙarshen wannan jita-jita, domin kuwa Malam Ibrahim Sinana ya bayyana da duniya cewa lalle fa Adam Zango yanzu ne ma ya ƙara zama dodo a masana'antar Kannywood. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ganan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana naku har kullum Ibrahim Sinana. Yau ma na sake dawowa. Yau ma magana ta zan yi ta ne akan yaro Adam A. Zango, actor ɗan aljanna. Haula fi sha'atillahi. Wato abu yana ban mamaki inda zamu ga gaskiya mu danne ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan yaron ban daɗa tabbatarwa da wannan sunan da nake gaya mai actor ɗan aljanna ba, sai wannan abin da ya faru da ni, ni ga nau na je na gani, na tabbatar yaron nan ya amsa sunansa actor ɗan aljanna. Ku duba abin da ya faru da shi bayan na kwana-kwanan nan. Wasu suna cewa ya zautu, wasu suna cewa ya karye, talaka ne, wasu suna cewa ya haukace. Adam A. Zango ya zo yana surutu, yana faɗe-faɗe. To ranar Alhamis ɗin nan da ta shige, Adam A. Zango ya gayyace ni fim. Billahi lazi, abin da na zo na gani a wajen fim ɗin, abin ya ban mamaki. Dan dukkan da aka kafa Kannywood, ban ga producer da ya yi irin abin da wannan yaron ya ba. A wannan maran na za ake tsisi ana tsadan mai, ko ni da zan tafi, man da na sha ₦850 haka na zuba lita man 30,000 ne ya kai na Kano da 34, saboda kawai ina so in je in ƙure gaskiya, in ga idan da idona. Kun san ni in zan ba da labari da idona nake gani. Ya gayyace ni fim ɗin Gwaska. Da na je sai na ga fim uku yake yi: Gwaska, Farin Wata, Asin da Asin. To ba fina-finan bane abin mamaki, ba yin fina-finan bane abin mamaki. Jama'a, ku saurara ku ji wani abin mamaki. Abin da ɗan nan yayi, Adam A. Zango, billahi lazi, duk industry, duk Kannywood, babu wanda ya sayi irinsa. Daman mutum biyu ne masu yin wannan abin. Shi dai Ali Nuhu ba shi dai da renon ɗan wasa, ya reni ɗan wasa. Shi kuma Adam A. Zango ya ba matasa offer ta samun abin yi, wallahi babu kamar sa. Don wallahi abin da ya ban mamaki, da na je wannan wajen na ga matasa sun fi 100. Kuma kun san abin mamaki? Kun san abin mamaki? Abin mamakin shine matasan nan ba wai Hausawa ba kai, billahi lazi, duk Northern Najeriya da aka sani a Northern Nigerian, arewa, ya haɗa kowane ɗan state na Kaduna, na Zaria, na Kano, na Sokoto, na Katsina, Adamawa, Gombe, Bauchi, Maiduguri, duk ba yaran da ban gani a wajen nan ba, kuma yawancinsu matasa ne. Kuma wani abin mamaki, sai na ga tsofaffin aktawa, ba wai iri irinmu ba, iyayenmu wanda suke muna mu ma su muka gani muka yi sha'awa muka shigo harkar tun suna da ƙuruciyarsu, mu kuma muna kallon su suna ba mu sha'awa. Sai na gansu su ma a wajen fim, dan na ga haddasa ba irin su Baba Sogiji.
Da ire-irensa suna nan da dama, sun tasu, suna ƙaru. Ka zo ka ga crew, ma'aikata yanzu. Dan Allah dan Annabi, in dai gaskiya ake a Najeriya nan, gwamnati, yaro ƙwaya ɗaya ya tallafa wa matasa, ya riƙe muku matasa sama da 100, ai ya kamata ku yawaye shi. Ya kamata a shigo sabgar Adam A Zango ko a tallafa mas, ba don komai ba. Duk mutumin da yake da zuciyar ya taimaka wa matasa shine mafi cancantar wanda ya kamata a yi wa tallafi. Da kuɗin sa fa wannan, ba wai gwamnati bace, ba kuma wani ba ne ya bashi ya ce je wa fim. Kuɗin sa ne, kuma kowanne zai samu, zai ci, zai sha, kuma zai yi sutura. Kun san yan samarin yanzu da kwalisa. Kai ka san saurayin yanzu in dai baya samu a waje, wallahi ya baka. To ko ni da na gama fim ɗin nan, kwana ɗaya na yi rak, da na taho na tardarce wajen aiki, daga wajen aiki na tafi wajen Adamu. Ni na ɗauka ma, ka san mu da son banza, na ɗauka zakka ma ake. Da na ga wajen yayi him mata, duk matasa ne a wajen wallahi. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, yarinya ina ji yan mata biyu ko zuwa uku na gani a wajen nan, kowace da hijabi. Ashe payment yake musu, sallama yake. Billahi allazi, yaron nan abin da yayi min, ban ce to na manta dai, amma dai a dai wannan yanayin yanda nake yanzu, babu wanda ya taɓa wai in yi fim ya min irin wannan. Adam A Zango, Allah ya saka uwarka da alheri da ta haife ka. Allah ya saka mata da alheri da ta rene ka. Adam A Zango, Allah ya wa uwarka albarka. Saboda Allah mun gode ma a cikin industry Kannywood, wallahi da za a samu Adam A Zango guda biyar iri irinsu, to da wallahi duk an rage tension da talauci na matasa. Kuma gwamnati yanzu ne ya kamata, in dai da gaske ana so a rage matsalar matasa, to a ringa inviting ɗin irin su Adam A Zango. Ali Nuhu, Allah ya yi ma ci gaba, ka tafi wajen da tun da aka buɗe Kannywood babu wanda ya je irinsa. To idan tallafi ya zo, ba kowane producer za ka ɗauka ka bawa ba. Idan an ba producer miliyan 1, to wallahi in Adam A Zango ya zo a bashi miliyan 50. Don wallahi akan matasa zai ƙare. Ga su nan sun sha karɓo tallafin, daga su koma gona, sai su ƙara aure, sai su sayi motoci. Tallafin da aka ba su na fim akan nan ba za su yi ba. Sai su je su tare a hotel. 'Yan matan da ba su buge ba su nemo su buge. Ga nan da musu. Kawai sai dai a fito a ringa wa yaro wani sharri, ana mai kallon ma. In dai hauka irin na Zango haka yake, to ni ma Allah ka hore min wannan haukan dan in yi samu. In dai sai ka haukace zaka tallafa matasa, ni ma ina buƙatar in haukace saboda ina da zuciya in tallafa matasa. Billahi allazi la ilaha illa hu, abin da na gano shi sa na kafa kyamarar nan. Kuma ba biya na yi ba, ba sa ni yayi ba, ni ka san ba a sa ni. Abinda na gani shi nake faɗa, ra'ayina ne wannan, ni Ibrahim Sinana. Ali Nuhu, in tallafi ya zo, wallahi idan ka ba producer tallafin miliyan 1, to shi A Zango nan zaka nuna mana kana kishin Kannywood. A Zango kamata ya bashi miliyan 100. Dan billahi lazi samarin da na gani da tijawan da na gani a wajensa, an gajarce ma kadan zakalkale, billahi lazi sun fi 100. Fim uku yake a lokaci guda kuma da aljihunsa.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu 'yan wasu Malam Ali su kuma sun caccaki wani sanatan Kano wanda ya je Majalisar Ɗinkin Tarayyar Najeriya, inda ya nemi da a taimake su da gudunmuwan makara da kuma likafani domin al'ummarsa. Wanda wannan abu ya ƙonawa 'yan wannan mazaɓa rai da kuma 'yan wannan continent, domin kuwa abun nasu kwata-kwata bai yi daɗi ba, domin suna ganin kamar cewa lalle wannan mutumin yana son su rasu ne domin kawai ya kai su kabari, ba wai buƙatar ya za a yi rayuwarsu ta yi kyau ba. To daga nan ne dai abubuwa suka ƙi daɗi, amma dai Malam Ali cikin salonsa na hikima ya mayarwa da wannan sanata martani. To ga martanin nan za mu kawo muku, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
A Najeriya wai sanata ne wai ya je Senate.
Wai ya kawo motion akan cewa shi abin da yake so a al'ummar shi shine a taimaka mai da gudunmawar makara da likkafani. Aka sa hannu aka yi komai, yanzu gashi an kawo makara ta kai tirela 3, likkafani him an aje kim an kawo, jama'a sai murna suke, kaga an kosa duk mun rasu.
To kai banda abin ka dan uwa, maganar tukunyaye da lakafani da makara da aka kawo, ai wannan abun a yaba wa shi wannan sanata ne, saboda in ka kula ko banza ko ba komai, ai ya tuna mana da mutuwa, kuma ita mutuwa koyaushe abin a tuna ce. To mai girma sanatan Kano ta Tsakiya, mai girma Rufa'i Hanga, mun ga saƙo kuma mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan tunasarwa da kai mana na mutuwa, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ji kan magabata. Sai dai abinda alfarmar da muke nema, ranka ya daɗe, mai girma sanatan Kano ta Tsakiya, shine akwai yunwa gaskiya. Eh, akwai yunwa, kuma ko ba komai za mu so a ce mutum ya mutu a ɗauke shi da nauyi kafin a ɗora shi akan wannan makara ɗin. To ranka daɗe, ina ganin with due respect ya kamata a ce a ɗan wadata mu da abin da za mu ci kafin mu mutu a ɗaura mu akan wannan ita makara ɗin. Mun san cewa ƙwarai da gaske ka ɗauke mu 'ya'yanka, kuma ba za ka so a ce 'ya'yanka suna zaune a cikin yunwa da kuncin rayuwa ba. Za mu so a ce a je a kai motion majalisa, mutanenka kuma yunwa tana damun su. Mun gode ƙwarai da gaske, a gaya majalisa mun gode da aka yi approving wannan motion da ka kai na kudirin a ba da makara da ita da shi lakafani. Mun gode ƙwarai da gaske, amma da Allah a faɗa majalisa cewa muna roƙon alfarmar a ba mu kuma abinci, saboda dukkanmu muna buƙatar mu ci mu ƙoshi, yadda in mun mutu a ɗauke mu da nauyi akan wannan ita makara ɗin. Muna maka kyakkyawan zato, kuma mun san cewa ba kayi haka ba ne ba domin tozarci ko wani makamancin haka. Ita mutuwa dama ai tana kan kowa, eh, tana kan kowa. Akwai 'yan siyasa da yawa da suka mutu, ranka ya daɗe. Akwai 'yan siyasa da sarakuna da attajirai da talakawa duka da suka koma ga Allah. Eh, to shine daman na ce bari in zo in roƙi wannan alfarma. Allah ya taimake ka. Eh, na ce bari mu zo mu roƙi wannan alfarmar, al'umma ka fa suna cikin yunwa gaskiya. Ba makara da lakafani kaɗai muke buƙata ba, muna buƙatar wato shi kanshi abincin nan dai da nake yau maimaitawa. Kuma akwai ƙarancin karatu da al'umma dai suke ciki, wato kan ilimi bai kai yadda ya kamata ba, duk shi ma ana buƙatar shi. Ya kamata a ce at least mutum ya mutu da ilimi a ƙwaƙwalwarsa. Eh, ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ci gaba da dafa maka. Mun gode ƙwarai da gaske da makara da lakafani da kuma su tukunyaye da aka kawo na makabarta. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya shiga lamuranmu. Mun gode ƙwarai da gaske. Ai ta maimaitawa, ranka ya daɗe. Eh, ai ta yi. To mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya shirya mu, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Assalamu alaikum wa rahmatullah.